لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, فإن أصدق الحديث كتاب الله, وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم, وشر الأمور محدثاتها, فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Yanzu haka muna daren Alhamis, daren 16 daga watan Sha'aban, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama daga Makka zuwa Madina shekara 1444 daidai, wanda daidai da 8 ga watan uku shekara ta 2023. Wannan kuma in Allah da shi ne kaset na 530 daidai cikin jeren giyan karatuka da ake gabatarwa cikin wannan littafin albarka, littafin Imam Muslim Ibn Hajjaj rahimahullahu ta'ala. Taken karatun kuma shine karatun hadisi da aiki da shi shine kadai zama lafiya ga musulmi. Muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki da ya azata mun karatun hadisan manzansa alaihi salatu wassalam da amfanuwa da su duniya da kiyama. Kuma ana jin mu da sauraron mu ne daga nan cibiyar mu ta ilimi, wato Darul Hadith Salafiya, wadda ke number 4 Madarka Cirwar Gaskiya Layout Zaria, Kaduna State, Nigeria. Darul Hadith makaranta ce da Malam Albani ya gina ƙasa? Makaranta ce da Malam Albani ya gina a wannan gari na Zaria kadai don cimma manufofin da awarsa, da fatan Allah yi da nufi. A muna babu nuzulis sakinati li qira'ati alquran. Waccan fankan ma a kashe ta na bayan can. Babu nuzulis sakinati li qira'ati alquran, babun da ke bayanin cewa natsuwa na sauka saboda karatun Alqur'ani, ko kuma ka zo ka ce mala'iku na sauka lokacin da ake karatun Alƙur'ani. Amma kafin mu ci gaba, a makon da ya gabata karatun da muke, hadisin da muka kwana a cikin, za ku tuna mun ce ƙala haddasana Muhammad Musanna ƙala haddasana Abrahmanu ibn Mahdi wa Abu Dauda ƙala. A lokacin sun ce Abu Dauda, ana nufin Abu Dauda Suleiman, wato Sajistani, Abu Dauda na mai sunan. To amma tabbas kuskure ne faɗin cewa Abu Dauda mai sunanan ne, ba shi ba ne. Wannan Abu Dawud a Ɗayalisi ne. Ina fatan fahimta, da aka a gyara. Abu Dawud a Tayalisi ne, ba a Sajistani ba. Kun fahimci wannan abun ko? Wani daga cikin masu saurare a nan ne bayan an tashi ya zo ce da ma ya faɗa tun da wuri an gyara. Allah samu dace. To za mu tashi hadisi na gaba ce qala haddathana Hassan bin Ali al-Hulwani wa Hajjaj al-Sha'ir wa taqaraba fi al-labzi qala haddathana Yaqub bin Ibrahim qala haddathana abi qala haddathana Yazid bin Hadi anna Abdullah bin Khabbab حدثه أن أبا سعيد الخدري حدثه أن أسيد بن خضير بينما هو ليلة يقرأ في مربده إذ جال الفرس فقرأ، ثم جال الأخرى فقرأ، ثم جالت أيضا. قال أسيد: فخشيت أن تطع يحيى، فقمت إليها فإذا مثل الظلة فوق رأسي فيها أمثال السرج عرجت في الجو.
حتى ما أراها. قال: وغدوت على رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وسلم فقلت: يا رسول الله، بينما أنا البارحة من جوف الليل أقرأ في مربدي إذ جالت فرسي، فقال رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وسلم: اقرأ بن حدير. قال: وقرأت، ثم جالت أيضا، وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: اقرأ بن حدير. قال: فقرأت، ثم جالت أيضا، فقال رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وسلم: اقرأ بن حدير. قال: فانصرفت، وكان يحيى قريبا منها، خشيت أن تطأه، فقرأ، فرأيت مثل الظلة فيها أمثال السرج عرجت في الجو حتى ما أراها. فقال رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وسلم: تلك الملائكة كانت تستمع لك، ولو قرأت لأصبحت يراها الناس ما تستتر منهم. إمام سيتي: حدثنا حسن ابن علي الحلواني، مالا حسن دان علي الحلواني يا بام حديثي، وحجاج ابن الشاعر، da malam Hajjaj ibn Sha'ir, sunan shi Hajjaj ibn Abi Yaqub Yusuf ibn Hajjaj al-Thaqafi. Wata ƙara fil lafzi, malaman nawa guda biyu sun yi kusa a wajen lafazin nasu. Qala, su biyun suka ce: haddathana Yaqub bin Ibrahima, malam Yaqub dan Ibrahim ya ba mu hadisi. Qala haddathana abi, ya ce babana ba mu hadisi. Qala haddathana Yazid bin Hadi, Yazid ibn Hadi ya ba mu hadisi, anna Abdullah bin Khabbab, Chabla dan Khabbab, haddathahu, ya ba shi hadisi, anna Aba Sa'id al-Khudri, cewa Abu Sa'id al-Khudri, Allah kara masa yadda, haddathahu, ya ba shi hadisi, anna Usaid ibn Khudayr, cewa Usaid ibn Khudayr, wannan Usaid ibn Khudayr ɗaya daga cikin ashrafu al-ansar ne, ɗaya daga cikin manyan mutane cikin Ansarawa, yana ga cikin manyan sabon manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Bai dai ji yaƙin Badar ba, amma ya halicci Lailatul Aqaba, wanda in ko mutum ya samu Lailatul Aqaba to ba ka ce ya asara ba, wato wani dare ne mai daraja a cikin addinin Musulunci. Yana da falololi masu yawa akan ta jama'a cikin Siyaru A'lamin Nubala. Sai yake cewa annahu Usaid bin Hudayr, Usaid dan Hudayr, bainama huwa lailatan yaqra'u fi mirbadihi, wandare kwatsam yana cikin karatu a mirbadihi. Mirbad shine wajen tara dabino, kamar yadda akan ce abin nan almirbad shine wajen tara dabino a busar da shi sannan a ɗora abu. To yana wajen wannan tara dabinon nashi mirbad, kun fahimta? To a lokacin izjalat farasuhu, sai dokin sai zabura, shine ma'ana jalat, ya zabura ya kama kewaye turkansa. Faƙara Usaidu, sai ci gaba da karatu. Summa jalat ukhra, sai wannan dokin ya sake zabura ya kama yawo. Faƙara'a, ya ci gaba da karatu. Summa jalat, karo na uku sai doki ya sake zabura ya kama yawo. Qala Usaidu, fa nan ne Usaid dan Hudair sai ya ce: fa khashitu an tata'a Yahya, sai na ji tsoron kada dokin nan ya tsinke ya je taka ɗana mai suna Yahaya. Yana da ɗa mai suna Yahaya, kuma yana kwance yana bacci a wajen. Fa qumtu ilaiha, sai na tashi zuwa wajen wannan doki nawa, ma'ana bayan ya sallame sallah kenan. Fa idza mithlu dhulla, sai gashi nan kaman girgije ne, fauqa ra'asi, a saman kaina, fiha amsalu suraj, da kuma alamun wato kaman fitulu a jikin wannan girgijen. Saman kaina haka ga girgije kuma da fitulu haka, kaman irin wannan gulab gulab haka a cikin sa haka, shine amsalu suraj, kaman ka ce fitulu haka. Arajat fi jawi, wanda sun hau zuwa yanayin sama, jau shine sararin samaniya. Hatta ma ara, haka nan sai kuma yana ja ba har kuma bana ganin wannan girgije din.
Qala, sai ce fagadautu ala rasulillahi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama, sai na yi sammako zuwa ga manzon Allah tsira da aminci Allah sabata a gare shi. Fa qultu, nace ya Rasulallah, nace ya manzon Allah, bainama ana albariha min jawfil layl, kwatsam a daren jiya, albariha shine daren jiya, cikin duhun dare, aqra'u fi mirbadi, ina karatu a mirbat, wato wajen tara da bino na, if jalat farasi, sai doki na ya zabura. Faqala rasulullahi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ikra bin Hudayr, bin Hudayr, ya ka dan Hudayr, ci gaba da karatu. Ma'ana kan manzo Allah ya ce shi ne na san ci gaba da karatu zaka yi ko? Ina fata an fahimta, tunda ai annabi baya wajen. Kun gane kissa, ba wai annabi ya ce ci gaba da karatu ba ne, a ma'ana a ɗabi'arka, a halinka, na san ci gaba da karatu zaka yi kenan ko? Kun gane wajen? Yawwa. Ƙala, sai ce fa qara'atu, hakan ko aka yi manzo Allah, sai na ci gaba da karatu. Summa jahalat aidan, sai doki ne sake zabura ya kama kewaye haka. Fa qala rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, annan ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya ce ikra ibn Hudayr, ci gaba da karatu ya kai dan Hudayr, na san aikin da zaka yi kenan. Qala, sai ce fa qara'atu, sai ko na ci gaba da karatu. Sun majalar aidan, sai dokin ya sake zabura. Fa qala rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da shi ikra ibn Hudayr, na san zaka dawwama da katinka ne ibn Hudayr. Qala, sai ya ce fansarabtu, a karo na ukun ne sai na sallame sallata, na juya na tafi. Wa kana Yahya qariban minha, to ma'ana sai kawo uzuri kada ya ba da manzan Allah, sai ce ma'ana abin da yasa na juya na tafi ya Rasulullahi, ɗana Yahaya yana kusa da wannan dokin, ɗan ƙaramin yaro ne, in ya hau kanshi zai iya kashe shi. Ma'ana ya ba da uzurinsa na abu za bai ci gaba da karatu ba. Kuna fahimta hadisin sosai kuwa? Yawwa. An taɓa'ahu, sai na ji tsoron kada ya tattaka wannan yaro ɗin. Fara'aitu mislu dhulla, da na fito sai na ga kaman girgije, fiha amsalu suraj, da kuma alamu wato wasu abubuwa kaman fituttulu a cikinsa, arajat fil jawi, wanda ya hau zuwa cikin sararin samaniya, hatta ma'ara hasir daga bana ganin wannan wato girgije mai fitilu. Faqala rasulullahi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama, sai manzon Allah tsira da aminci Allah sabata a gare shi ya ce tilkal mala'ika, ai wa'annan da ka gani ba kowa ba ne, ba hadari ba ne, a'a mala'iku ne. Kana tastami'u laka, sun kasance suna sauraron karatunka. Ai wa baka sai ce tastami'u li sautika, suna jin karatunka, suna jin sautinka. A wata rama ta ce kai ma Allah ya baka sauti irin na gidan Annabi Dawud alaihi salatu wassalam. Ina fatan fahimta. Usaidu yana ga cin wanda Allah ba su Qur'ani, sannan ya ba su daɗin murya kuma. Sai annabi ya ce walau qara'ata, da a ce ka ci gaba da karatu, la asbahat yara hannasu, da an wayi gari mutane na kallon wannan mala'iku din. Ma tastatir minhum, mala'ikun ba su sitirtu, ba su sha makance kansu ba daga ganin mutane, za su zauna har kowa sai ya zuwa gansu. Amma bisa tsari na Allah bai kaddara haka ba. Kaga da mala'iku sun ga, da sabai sun ga mala'iku kenan, amma shi dai ya gansu a wannan sura ta abin nan. Sakamakon mene? Sakamakon karatun Qur'ani da kyakkyawan sauti. Ka kuma ta babun dama yana bayan cewa ne nuzulus sakinati li qira'atil Qur'an, cewa sanda ake karatun Qur'ani natsuwa tana sakkowa a wannan karatu din, musamman ya zo mai kenan mai karatun yana da daɗin murya. Allah samu dace. Wannan shine ƙarshen wannan hadisi, kuma kamar shine ƙarshen babi ko? Eh, shine ƙarshen hadisi kuma shine ƙarshen wannan babi ɗin. Sai fa'idojin da malam ce anna fi fadilatul qurra a qira'a wa anna sabab linuzulir rahama Wa hudur mala'ika, wani ya gabata cewa karatun Qur'ani yana zama sande saukar rahama da kuma mala'iku su ringa halarto wannan mutumi da yake saura yake karatun Alqur'ani din. An fahimci wani abun ko? Sannan wannan yana cewa wannan sahabi yana da kima da daraja a wajen Allah Maɗaukakin sarki, har da mala'iku suka sauko suna sauran karatunsa. Kakka ce an gama, kai ma baka san naka faiwa ba, ba ma ke kai ba gansu ba ne, suna nan burgi saboda karatun ka din. Malam ce wa minha, daga cikin fa'idojin, bayanu fadl qira'ati suratul Baqara fi salatil layli. Akwai bayan na falalas karatun suratul Baqara a sallar dare, wa fadlul khushu'u fi salah, da falalar natsuwa cikin sallah, wa anna tashagula bi shay'in min umuri dunya, cewa shagaltuwa da wani abu cikin al'amuran duniya, walau kana min al-mubah, ko da abin ya halarsa, qad yufawwitu al-khair al-kathira, yana iya mutum asara alkhairi mai yawa. Fa kaifa law kana bi ghairi amr al-mubah? Malai ce to kuma ina ga a cikin sallah din kana yi amma kana tunanin kana shagaltuwa da abin da bai halarsa ba. To kaga wannan shi yafi falal, yafi sa, yafi kusa da mutum ya asara alkhairi mai yawa kenan. Allah sa kun gane abin da Malik ya faɗa. Shine wannan yana banin falala na karatun suratul Baqara a cikin sallah. Duk da hadisin bai fito ya karɓa, amma a Qur'ani suka nuna cewa suratul Baqara ce ke karatu. Kun mun ci abin? To sai malam ce to yannan mutumi a karatun da yake na sallah din, abin da ya waiga ya duba ya hana shi shine mene? Ɗansa kada a doke taka shi. Kaga ya halasta duba ɗan nasa ya ga halin da yake ciki, amma mala'iku suka ja ba suka gudu. Shine sai malaka ta to kaga abin da ya halasta kenan. Ina kuma ga mutumin da yake sallah hankalin shi gaba ɗaya ba cikin sallah ɗin, yana wani abu ne na haram, tunani yake ya za a yi murɗiyar zaɓe, tunani yake ya zai danna haƙƙin wane, tunani yake ya zai sa cikin matsala, tunani. To kaga wannan min babu aula mene ya asara alkhairai mafiya yawa. Amma ma dan makana karatun Qur'ani, to kana bujura kanka ga rahama Allah ne da kusanto mala'iku tare da kai. Allah ka samu dace. Wannan shine ƙarshen wannan babi. Malam ce babu bayanin fadl hafizul Qur'ani. Wannan babi zai mana bayanin falalar mahaddacin Alqur'ani. An gane ko? Ma'ana shi Qur'ani kamar za mu zo mu ji, wato sama ya ƙasa ya ne, babu asara a cikinsa. Amma wanda ya iya ƙoƙari ya haddace yana da falalar da ya ɗaran ma wanda bai ƙarasa hadda ba. Kun fahimci wani abun ko? A wannan abin alkhairi, abin jin daɗi shine ko kai baka haddace ba, idan Allah ya sa ka sa wasu ka haddace, akwai damar yiwa Allah ya kai ka darajar wa'annan mahaddata ɗin. Kun fahimta? Don Annabi ya ce addalu ala khairin ka fa'ili. Da haka ɗanka da Allah ya baka ko ƴanka da Allah ya baka, kai ƙoƙari sai ka haddace alƙur'ani, su haddace alƙur'ani. Idan suka yi hadda Ƙur'ani, to inda za su je na falala ranar alƙiyama tare kai za a je. Ina fata kun fahimta. Kun san aljanna akwai alfarma, shine idan ka samu ka tafi can sama ka kai ƙwalƙoluwa cikin aljanna, to ƴan uwanka da ba su kai ba, sakamakon ka sai a ƙara masu daraja su kai can sama ɗin su ma. Ina fata mun fahimta. Don haka idan har kai Allah ya ƙaddara lokaci ya ƙure maka, to kamata ka ɗauki waɗansu ko cikin ƴaƴanka, ƴaƴan uwa, kai sponsoring ɗinsu, ka goya masa baya su haji Ƙur'ani don ka samu falalan mahaddata a Ƙur'ani ɗin. Allah sa mun fahimci wannan abun. Amma ka san dai kashi bai kaman gyara bai kaman kashi ba ko? Malam ce qala haddathana Qutaybah bin Sa'id wa Abu Kamil al-Jahdari kilahuma an Abi Awana qala Qutaybah haddathana Abu Awana an Qatada an Anas an Abi Musa al-Ash'ari radiyallahu anhu qala قال رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وسلم مثل المؤمن الذي يقرأ القرآن مثل الأترجة ريحها طيب وطعمها طيب، ومثل المؤمن الذي لا يقرأ القرآن مثل التمرة لا ريح لها وطعمها حلو، ومثل المنافق Alladhi yaqra'u al-qur'ana mathalu ar-rayhana rihuha tayyibun wa ta'muha murrun, wa mathalu al-munafiq alladhi la yaqra'u al-qur'ana kamathali al-hanzala laysa laha rihun wa ta'muha murrun. Mala ce qala haddathana Qutaybah bin Sa'id, mala Qutayba dan Sa'id ya ba mu hadisi, wa Abu Kamil al-Jahdari, da Abu Kamil al-Jahdari, kilahuma su duka an Abi Awana, sun samo daga Abi Awana. Qala Qutayba, malam Qutayba sai ce haddathana Abu Awana, malam Abu Awana ya ba mu hadisi, an Qatada, daga Qatada, an Anas, daga Anas, an Abi Musa al-Ash'ari radiyallahu anhu, daga Abu Musa Ash'ari, Allah ƙara masa yadda. Qala, ya ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa, wannan hadisi shine ruwatul akabir an asagir ko? Domin da Anas da Musa dukan sahabbai ne, amma Anas yana ga cikin ƙananan yara a ciki, shi kuma Abu Musa dattijo na cikin sahabbai. Mun fahimta? Shine ake kawo a cikin musa a ce riwayatul akabir an asagir, manya su ruwaito daga a ƙanana su ruwaito daga manya. To amfanin sanin wannan shine kakkaru ya ce an Anas bin Malikin an Abi Musa, ka ce an yi kuskure, ai dukkan su sahabbai ne. A sahabi yana rawaito hadisi wajen sahabi dan uwansa. To yake cewa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama, manzon Allah tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi ya ce mathalul mu'minin alladhi yaqra'u alqur'ana, misalin muminin da yake karatun alqur'ani ya mai da shi al'ada, ya mai da shi ɗabi'a a gare sa. Ina fata kun fahimci wannan abin. Akwai wata ruwa cikin ruwa Bukhari na wannan hadisin sai ce wa ya'malu bihi, yana karatun alqur'ani ya mai da shi al'ada, sannan kuma yana aiki da alqur'ani din. Inda qur'ani ya ce yi yayi, inda ya ce bari ya bari. Kun gane amfanin ka'idar? Ba wa mujarradin karatun yake ba kawai, a ɗabi'unsa yana ƙoƙari yana koyi da abin da ƙur'ani ya zo da shi. Shi ne ce to misalinsa sai ce matsalul oturujja, kamar oturujja ne. Malamin suka fassara mana shi da lemu. An fahimta? Lemun zaƙi. Kaga lemun zaƙi yana da zaƙi a baka, ina fatan fahimta. Sannan yana da mene? Ƙanshi. Haka ne ko? Har irin abin da ake sa a ɗakunan nan ko a mota ana mai ƙanshin lemun zaƙi saboda ƙanshinsa. Kun fahimta? To wasu malaman sun ce uturja wani abu ne dai, wasu na fassara shi, wasu sun fassara da lemun zaƙi, wasu sun fassara da wani abu ne wanda su ba specifying ba kenan, wanda yake na da zaƙi. Duk sun yi tufaki cewa dai fruit ne, ma'ana samara ne, cewa yana da zaƙi yana kuma da mene, yana da ƙanshi. Wani abu ne muka san cewa mai zaƙi a baka, mai ƙanshi a in an sha yake ba da ƙanshi, bai ci lemun zaƙi. Eh, tanjelo, tanjirin shi ma yana da ɗanɗano mai zaƙi, yana da abin nan. Sai mene kuma? Abarba tana da ɗanɗano mai zaƙi, tana da abin nan. Eh, mene? Mangwaro ɗan gawasa. To abin da suka ce, malamai suka ce daga cikin hikimar da ya sa manzan Allah me yasa bai kira sauran jinsin wa'annan ba, aka ba da misali da lemun zaƙi, tunda na fahimta abin zai fi kusa da lemun zaƙi da abarba. Domin suka ce abin da ya sa shine shi kaga lemun zaƙin cikinsa akwai zaƙi, ɓawon ma shi ma kuma ana magani da shi. Kaga abarba ita kanta ɓawonta akan juya ta a tafasa ta a sha maganin typhoid da ita, maganin typhoid, malaria. Shi ko bawon lemun zaƙi me yake zama? A za a yana maganin sauro ne kawai, ya kora maka sauro. Dole ba masu Islamic chemist sosai a wajen Malam Aliyu baya nan, balantina gaya mana. Eh, ana maganta typhoid da shi ko? Ok, bawon lemun zaƙin.
To wayannan biyu sun fi kusa kama daga mene? Oturja din, in ma lemun zaƙi, in ma dai abarba. Amma dai ta abu ne wanda yake mene wake da suna, abu ne wanda yake mai daɗin ƙanshi, sannan kuma yana zaƙi a cikin, kuma ɗan itatuwa ne, ba wani abu ne daban ba. To annabi ya ce wannan shine misalin mumini wanda yake yana karatun Qur'ani, yana aiki da shi, a can zuciyar shi da aikinsa lafiya, alhamdulillah. Sannan a waje mutane sun huta da shi, har amfanuwa ake da shi. Kun gane misalinsa? Shi ma'ana ya amfana, sannan kuma akwai alkhairi ta da shi internally, sannan a waje kuma mutane za su ji ƙanshinsa, su ɗiba su yi amfani da shi, ana amfani da shi. Ma'ana shi yana amfanar karatun Alƙur'ani, sannan sauran al'umma ma suna amfana da wannan karatu nashi da aiki da yake da Ƙur'ani ɗin. Wannan shine misalin mumini da yake karatun Alƙur'ani kuma yana aiki da shi. Ina fata an fahimci wannan abun. To sai manzo Allah sake cewa wa masalul ko wa sai ce rihuha ɗayyibun, ƙanshin shi mai daɗi, wa ta'amuha ɗayyibun, ɗanɗanon ma mai daɗi. Wa masalul mu'min alladhi la yaqra'u alqur'ana, misalin muminin da shi gashi musulmi ne amma baya karanta Qur'ani. Kun fahimta me ma'ana baya karatun Qur'ani? Bai mai da shi aikin shi yau da gobe ba. Amma ai ba musulmin da bai karanta Qur'ani da sai fita musuluncin, tunda da akalla ko a sallah ai ya karanta, ko da qul huwallahu ko zanga sallah dole ya karanta Qur'ani. Amma abin da ke nufi, bai mai da shi daidana, bai mai da shi al'adarsa ba. Mai waye karanta a sati so ɗaya so biyu, a wancan fa ya mai da shi titir aiki ne na kullum kullum. Wancan na farko kenan. Wannan kuma mai yawa optional yakan ɗan karanta haka, in ya ɗauka ya karanta shafi biyu, yi addu'a, sai ya gaba abin shi. Wataƙila ma sai zaɓi ya zo zai tuna da Ƙur'ani ɗin, ko ba haka ba? Eh, ko kuma wani abu ya taso neman kuɗin shi, ko ba haka ba? Yana neman abin nan, ko yana fuskantar barazana. Yau wato irin wannan sai annabi ya ce masalu tamrati, misalin dabino ne shi. An gane? La riha laha, shi dabino babu ƙanshi tare da shi. Ma'ana wannan mutum ba a ga abin amfana za zo an ga amfanuwa da shi ba, bai hutar da mutane da daɗin Alƙur'ani ba. Sai ya ce wa ɗa'an mahulu, amma shi ɗanɗanan yana da daɗi. Ma'ana muminin shi yana amfana da abin, amma bai da ƙanshin da ke amfana da wasu. Wanda bai mayar Ƙur'ani yau da gobe zama masa aiki ba kenan. Wa masalul munafiq, mala ce annabi ya ce misalin munafiki, sai ya ce allazi yaqra'u alqur'ana, wanda munafiki ne. Kun san munafiki ai, a islahi malan ce munafiki shine kafiri ko mai aqida ta kafirci da ya narke a cikin mu musulmai. Kun banci wannan abu? Kaga zai iya Qur'ani, zai iya kaza, zai iya kaza. Mewa ma ya zama almahiru bil, ya kware da Qur'ani, ya iya sosai, amma munafiki ne. Me yake nema? Duniya kawai ke nema da Alqur'ani din. Hasali ma kuma cutar da musulmai yake yi ma da Qur'ani din. Kun sa akwai raunin munafikan. In dai kuna so shine ku kanta suratul Baqara da suratul Tauba, kun banci wani abun ko? Da suratul Munafiquna, su ba ku misalin munafikai. Duk inda al'umma ta taru akwai irin waɗannan munafikan masu fuska guda biyu. Idan mu'minai suka ci nasara yana jin haushi. Ka auna kanka, idan ka ga in musulmi sun ci nasara kana jin haushi, wallahi akwai alamar munafunci tare da kai. Idan kafare sun ci nasara sai ga cewa eh to dama ai ana tare, shi ma ba ra'ayin shi ba ne kaza da ake yi, ina goyon bayan ku. Amma mu'minai sun ci nasara ga cewa wannan abu to wannan abun zai kawo rabo kai zai kaza, wallahi alama ce ta munafunci. Ina fatan fahimta. Yawwa, ko kyamar muminai da fada da muminai, ka ringa jin kana jin haushin masu ƙoƙarin kamanta aiki da abin da Qur'ani ya zo da shi da sunna ta zo da shi. Kai akwai littafi da gani malam ya kafar da siffofi, alamomi na munafikai sun kusa guda 100 ko 60 ko 100, na manta adadin da wanda kowane ya kamata ka je kanta don ka ringa bincikan kanka.
Yanzu dai mala'ika ba zai ce maka kai munafiki ba ne, amma mai kana munafunci din. Kuma irin wannan matsalar, I'm sorry, shine mafi wanda suka tsinci kansu wannan sifofi na munafukai, wato masu first class a cikin suka fuskanta kansu a cikin wannan hali. Yan bokon mu da shugabanni da masu mulki da masu kuɗi sun fi siffantuwa da wannan sifofi na munafukai. I'm sorry, ba na ce kabba ka ga mai kuɗin anguwa ko ɗan boko anguwa ce hin ai ga irin su wanda aka yi magana. Kun fahimta? Na ce an fi samu a ciki, kaga za a yi samu a cikin talakawa ke, za a yi samu a cikin wasu, amma can wajen.